Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Game da 'yan uwa Sidranians da suke samun wannan matsala, idan sun zo danna walƙiya ta mining, ana buƙatar su bidiyo na face verification. Kuma sai kamera ɗin ta ƙi functioning, tana cewar "Fail to access camera, please ensure camera permissions are granted and try again." Wani ta dalilin wannan ya haddasa wasu suka ɗauki kwanaki masu ɗimbin yawa mining nasu ya tsaya ta dalilin wannan. Shin na farko, menene ma ya janyo wannan, kuma menene mafita bisa ga hakan? Amsa. Da farko bari mu fara magana akan yadda za a magance wannan matsalar. Abin da za mu fara shine, da farko mutum zai fito daga Sidra ɗinsa, zai taɓa ɓangaren Chrome browser, ma'ana za ku shiga Chrome browser ɗinku, sai ku taɓa ɓangaren Chrome menu, sannan sai a taɓa ɓangaren setting. A ɗan yi scroll ƙasa kaɗan, sai a nemi inda aka sanya site setting. Nan kenan, sai a taɓa shi. Sannan sai a taɓa nan da aka sanya camera. A nan mutum zai ga site na Sidra kamar haka. Watakila ka ga wasu site ɗin bayan wannan, to kai na Sidra za ka laluba, to sai mutum ya taɓa kan site ɗin na Sidra. Sannan sai ya danna allow. Shi kenan, idan ya dawo, mutum ya dawo ɓangaren application ɗinsa na Sidra, zai tara abinsa ya gyaru insha Allah. Yanzu zai samu damar ɗaukar bidiyo na face verification domin ci gaba da mining. Abin tambaya na gaba, menene yake haddasa wannan, kuma ya za a magance shi domin a kiyaye? Da farko dai abin da yake faruwa shine, kwanakin baya Sidra sun fitar da sabon hanya ta tantancewar cewa idan ka zo danna maɓallin mining, dole za a buƙaci mutum ya gabatar da bidiyo na face verification domin tabbatar da tsaro da kuma hana kafar masu buɗe account sama da ɗaya. Da haka akwai waɗanda suka zo yin mining, sai pop-up ɗin ya fito musu na yin face verification ɗin. Da haka a cikin option ɗin da ake ba mutum, a ciki akwai inda aka sanya never allow, ko kuma kar ka ba ma wai kar ka ba wa camera allow ɗin, kar ma ka ba ta dama kwata-kwata ta yi allow na accessing na Sidra site ɗinka, ya ba da dama accessing ga camera. To shine da ƙarshe sai ya nuna maka irin wannan. In kada za ka yi mining, sai nuna maka irin wannan wanda ba za ka samu damar yi ba ɗin, da dole ana buƙatar mutum sai ya yi wannan bidiyo na face verification, kuma dole mutum sai ya yi zai iya ci gaba da mining nashi. Da haka ko da a nan gaban mutum ya sake ganin wannan pop-up ɗin, kar mutum ya sake danna never allowed ɗin. Wanda ke da tambaya zai isar mana a comment section na wannan bidiyo. A ƙarshe zan yi amfani da wannan damar wajen nusar da 'yan uwa cewa akwai ana samun ɓata gari marasa mutunci suna amfani da sunan brand ɗinmu suna cutar mutane kuɗi ko kuma wani abu mai kama da wannan. To ku sani cewa duk wani abu da ya shafi mu'amala ta kuɗi, wanda ya shafi za a tura mana kuɗi, to ba ma yi, ba a yi, ba ma yin sa, ba a yin sa. Ko kuma karɓar login details na mutum mu yi masa KYC na Sidra ko wani abu mai kama da wannan, duka mun tsame hannunmu daga irin wannan. Muna da kyau don Allah ku duba official handles namu da muke da su na Twitter ne, YouTube, TikTok da sauransu da Facebook da ko ina, za ku gan shi a comment section mun sanya muku. Duk wanda kuka gani ba wannan ba, wani ya ikirarin ko da ya buɗe da sunan channel namu ne ko wani abu mai kama da wannan, to ba mu bane. A ƙarshe muna matuƙar farin ciki mara misalta da kasance ku tare da mu a wannan channel Bin Usman TV.